Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Mata da maza sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne. Daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Marhaba bakalale da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na daga littattafan Hausa. Har yanzu muna ci gaba da karanto muku littafin 'Yar Tsakar Gida wanda Zahara'u Baba Yakasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi Kefi da Muhammadu Muhsini tun da na garin Hadari su suka aiko da littafin don karanta ku masu saurare. Idan masu saurare ba su manta ba, mun kammala karanta muku littafin 'Yar Tsakar Gidan kashi na ɗaya, muka kuma alkawarta muku cewar za mu shiga kashi na biyu a yau. In ba a manta ba dai, a kashi na ɗaya na littafin mun bar ku ne a inda Firdausi da kuma Hafsat can Ingila suke tattauna akan batun lu'u-lu'u, wadda Hafsat take cewa lu'u-lu'u tana ba ta haushi. Firdausi ta ce, to ai dama ina son na aura wa mijinki da ita ce. Ta ce, tab, aiko za ki ɗauki gawarta, don duk matar da ta ce za ta aure min miji to lallai sai na kashe ta, don ina kishin Aliyu na. To da haka daidai muka kammala karanta muku littafin kashi na ɗaya, yau kam za mu ɗora a kashi na biyu. Masu saurare, Assalamu alaikum, Isa Abubakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin. Za kuma ku iya bibiyan shirye-shiryenmu a YouTube channel Nasarawarmu TV da kuma Shahara TV. Domin ƙarin bayani 08082709707.
Al'umma suna so ba na ware kowa, ‘yan goyin suna ji na ji suna faɗowa, ‘yan taxi suna ji na ji suna tashewa, har tsofi suna ji na ji suna yabawa. Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku mata.
To madalla, Firdausi ta yi murmushi ta ce, Hafsa, ni ba ni da kishi, kin ga mu bar zancen, ba shi ke a gabana ba. Firdausi da Hafsa sun haɗu wata sallah da suka halarci sallar Idi a masallaci, sun zauna waje ɗaya, bayan sun gaisa sai suka gano ƙasa ɗaya suke, wato Najeriya. Hakan shi ya saka ƙauna a tsakaninsu, tun daga nan aminci ya shiga tsakaninsu. Hafsa na da 'ya'ya biyu, mace da namiji, ita ko Firdausi bata taɓa haihuwa ba. Sun saba, sai dai kuma girin kowa daban. Don Hafsat akwai baƙin kishi da ita, don za ta iya komai akan Aliyu. Saboda tsabar kishi irin na Hafsat, ba ta yarda mijinta ya gaisa da ƙawayenta ko ‘yan uwansa ba, waɗanda ta san aure zai iya shiga tsakaninsu, to kuwa ba za ta sakar musu fuska ba. Kai, ita sam wannan aƙidar tata take son turawa Firdausi, amma ita kuma ta ƙi ta ɗauka, don ba ta da burin da ya fice a ce ta ganar da Hafsat illar halin da take ciki. Misalin ƙarfe 2 na dare ta idar da sallolinta, ta kammala addu'o'inta da ta saba. Kwatsam tunanin kawunta ya taso mata, domin yawancin lokaci hakan na faruwa. Ta naɗe da duma ta ajiye ta, ta saka haƙarƙarinta a kan katifa da nufin ta kwanta, sai ta ji ta danne wayarta. Wani tunani ya ɗarsu a zuciyarta, bari ta neme shi a lambarsa, anya kuwa har yanzu yana amfani da lambar? Bari dai ta gwada. Ta saka lambar ta kira, cikin lokaci kaɗan ta ji an ɗaga, sallama ta ji an yi, ta ce, kawuna. Ya ce, wa ke magana? Ta ce, haba, ba dai baka gane ni ba? Ya ce, ban gane ba, don Allah wace ce? Ta ce, to, tunda har za ka iya mantawa da ni shikenan, amma tunda ka ce don Allah, kana magana ne da Lu'ullo Ahmad, sai an jima. Ta kashe wayar, wani daɗi ya rufe ta, wai me yasa bata taɓa tunanin yi masa waya ba?
Ta ringa kallon wayar tana jin daɗi, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Sufi yana ta mamaki, ya yi kiran wayar amma ina bai samu ba, sai a ce a kashe take. Ba dai Lulu ta yi fushi da shi ba? Don bai gane muryarta ba, muryarta sanyi da daɗi. Oh, ko yanzu ya take? Ya san dai ta daɗa girma da wayewa, tunaninsa kenan. A yau Lulu ta tashi cikin farin ciki da jin daɗi bayan ta kammala 'yan hidimominta ta gama shiri. Wani ɗan maƙocinsu yake ta jiran ta su tafi makaranta tare, ainihin ɗan ƙasar Philippines ne, shi ma aiki ne ya kawo su. Jininsu ya haɗu, a shekaru za su yi sa'o'i, kila ma ta girme mishi. Sabado sunansa ba musulmi ba ne, mabiya littafi ne, ma'ana Kirista ne, sai dai yana da aƙidar son musulunci domin yanayin lu'u-lu'u da shigarta shi yake burge shi, har dai suka zama abokai. Idan tana karatun Alkur'ani yana tsayawa ya yi ta sauraron ta, har yakan yi mata tambayoyi ta bashi amsa, saboda shi ma law yake karanta, sai dai ya shige mata a karatu yana koyar da ita. Akwai wata rana da tana karatun Alkur'ani harabar gidansu, ta ajiye ta dawo, ta tarar ya ɗauka, ta ɗaure fuska sosai ta ce, "Don me za ka ɗauka?" Ya ce, "Sha'awar littafin yake bani, inda hali ki bani kyautarsa." Ta ce, "A'a, wannan littafi ne mai tsarki, ba a ɗaukarsa sai da alwala." Ya ce, "To ba sai na yi ba?" Ta ce, "To ai musulmi ne kaɗai ke alwala, saboda haka kar ka ƙara ɗauka." Shi kuma ya nace idan ya gani sai ya ɗauka. Sabado mutum ne mai naci da son bin ƙwaƙwafi, yakan yawaita yi mata tambayoyi akan addininta da yanayin al'ummar da ta fito, ita ma tana yi masa, tana shiga gidansu shi ma yana shigowa, tare suke tafiya makaranta. Yau ma yana ta yi mata hon, ta fito da sauri cikin ƙananan kaya, sai dai ta ɗaura after dress a kai, suna tafe yana tsotsar sweet a bakinsa, ya miƙa mata ta ce, "A'a, ina azumi." Ya ce, "Me azumi?" Ta ce, "Kai Sabado, azumi ma baka sani ba, kana nufin baka taɓa ganin wanda yake azumi ba?" Ya ce, "To da na sani zan tambaye ki." Ta ce, "Azumi shine barin cin abinci da shan duk wani abu, da barin yin jima'i da wasu munanan ayyuka kamar ƙarya da munafurci daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Wannan shine azumi a taƙaice." Ya girgiza kai, "Kina nufin ba za ka ci abinci sai wani lokacin? Kai, zan iya wannan kuwa?" Ta ce, "Za ka iya mana Sabado." Ya ce, "Ta Abdijan, a gaishe ku musulmi." Yana driving ya ce, "Lulu, ina son na musulunta, amma akwai sharaɗi, idan na musulunta za ki aure ni?" Daɗi ya rufe ta ta ce, "Sabado, in za ka musulunta, ka musulunta don Allah, ba wai don ka aure ni ba. Na faɗa maka ba yarenmu ɗaya ba, ba al'adarmu ɗaya ba." Ya daki sitiyarin ya ce, "Zan musulunta saboda Allah, domin na daɗe ina sha'awar musulunci." Ta ce, "Yawwa, ko kai fa?" Ya ce, "Babban abin da yake damina shine yadda zan sami iyayena da zancen." Gaba ɗaya sai suka yi shiru domin sun san abu ne babba, amma su bi komai bisa tsari. Wayar ta da ke cinyarta ta soma ruri, bata ɗaga ba har ta tsinke, can aka fara kira, ta sa hannu ta ɗauka, ta kara ta a kunninta tare da yin sallama, aka amsa a can ɓangaren. "Ranke daɗe." Daɗi ya rufe ta har murnarta ta ƙi ɓoyuwa. Sabado ya maida hankalinsa kanta saboda yadda ya ga tana fara'a, sai dai kash yaren da take magana da shi baya ji. "Ran kawuna ya daɗe," ta faɗa. "Idonki kenan? Sai ce kika neme ni? Shekara 2 kenan idona bai ganki ba, kunne na bai ji kalamanki ba. Lu'u-lu'u, kin yi wa kawunki adalci kuwa? Kina kuma da lambata." "Tuba nake kawuna, amma kai ma ai baka neme ni ba." "In ji wa?" "In ji ni mana." "To baki faɗi daidai ba, domin na je wajen abbanki akan ya bani lambarki, ya ce baki da waya, na ce ya bani ta abbanki na nan, ya bani, amma ban taɓa samunsa ba, na sha wuya fa, har ciwo na yi." Cikin kaɗuwa ta ce, "Kai kawuna, Lulu, wallahi na wahala akan sanki, sai dai abin takaici har yanzu fa ban san matsayina ba." Wata irin siririyar dariya kawai take ba tare da bashi amsa ba. "Kawuna, ina hanyar zuwa makaranta, zan kira idan na koma gida." Suka yi sallama, ta juyo tana kallon Sabado, daidai lokacin yake fakin ta ce, "Ya aka yi ne mutumina? Me kike cewa da kuma waye kike waya?" Ta kalle shi ya cika ya yi fam saboda ya tsani ta yi magana da yaren da ba zai ji ba, ta ce, "Da kawuna nake waya."
Ya saki fuska ta yi murmushi, ta ɓalle murfin ƙofa suka fito suka jero zuwa ciki. Lulu ita da kawunta sun kamu da son juna, kullum suna cikin yin waya ko suna aikewa juna saƙonni ta imel, har antinta ta sani, shi kansa Sabado sun saba da sufi don suna waya kuma sukan yi hira sosai. Karatunta kuwa ya samu ci gaba don ta kusa kammala karatunta. Batun haɗuwa da wayewa abin ya ci gaba don ta saje cikin jinsin farar fata, ta kuma ci gaba da halartar manyan maluma don ɗaukar karatunta na addini. Shi kuwa Sabado tuni ya musulunta, ta ci gaba da koyar da shi karatun addini don a yanzu ya kammala karatunsa har ya bar iyayensa ya koma ƙasarsu, a can zai soma aiki. Lulu zaune a ɗakin karatu na cikin gidansu don gabatar da wani aiki da take yi, manyan littattafai na lauyoyi ne a gabanta, ta mai da hankali akan abin da take yi, ta soma 'yan rubuce-rubuce a wata takarda da ke gabanta. Bironta ya tsaya, dole ta miƙe don zuwa ɗauko wani biron a falo, ta tarar da Anti Firdausi na cewa Hafsat, "Ni dai ki fita harkar 'yata, domin wallahi ba zan iya cutar da ita ba. Ke, a sa ma za ta auri mijina, to ba zan iya cutar ta ba, domin duk inda yarinya mai biyayya take, Lu'ulu ta kai, kuma rayuwar yarinyar nan rayuwa ce mai ban tausayi. Ba zan zalunce ta ba, ba kuma za ta bar gidana ba. Hafsat, ni ban ga abin da ta tsare miki ba. Kullum idan kin zo gidan nan maganar ki yarinyar nan. Hafsat, idan dai akan yarinyar nan ne, zan miki kashedi, kar ki ƙara yi min zancenta." Ganin Firdausu ta ɗau zafi ya sa Hafsat saukowa ta ce, "Habba ƙawata, Allah ya baki haƙuri, ba za ki taɓa gane abin da nake nufi ba. Insha Allah ba zan sake miki maganar Lu'ulu ba." Lu'ulu ta shige ta ɗauko biro ta koma ɗakin karatunta. Washe gari da yamma, anti ta aike ta a gidan Hafsat, a falo ta iske ta, ‘'yar Mimi tana ta shagwaɓa, san ba ta kwaɓarta, ta sami guri ta zauna suka gaisa, ta gabatar mata da aiken. Wani yaro mai ban sha'awa ya shigo da gudu da bol a hannunsa, ya juyo yana kallon Lu'ulu, ya ce, "Sannu." Ta ce, "Yawwa, zo nan." Ya ƙaraso ta ce, "Ya sunanka?" Ya ce, "Ismail." Ta ce, "Za ka bi ni gidanmu?" Ya ce, "Yau Daddy zai koma Nigeria. Ina son na bi shi, zan je gurin Goggo." "Ba za ka bi ni ba kenan?" Ya ce, "Daddy ma ya ce ba za ni ba saboda makaranta." Wani irin ƙamshin turare mai tsananin daɗi da ƙamshi ya daki hancinta, ji ta yi cikin sauri Hafsat ta ce, "To, taso Lulu, mai gidana zai zauna a falo." Ta miƙe tana ƙoƙarin ɗaukar jakarta, ta kamo hannunta, "Mu je, Ismail ya kawo miki ko?" Haushi da takaici ya kama Lu'ulu suka shiga ciki, a ranta tana mamakin halayyar Hafsat, ta dawo ta same ta tsaye ta ce, "Ki zauna mana." Ta girgiza kai ta ce, "Anti, tafiya zan yi." "Oh God, Lu'ulu, fushi kika yi?" Ta ce, "A'a, kawai dai sauri nake." Ta buɗe mata wata ƙofar ta fice ba a wacce ta shigo ba saboda mai gidanta na zaune a falo.
Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Salo salo da yin waƙa, daɗin shiri ya saka na yi waƙa.
Masu saurare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebaro shirin ya ɗaga mini hannu, don haka tilas na ja birki na ɗiga aya a nan. Idan Allah ya kai mu ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na yamma, za mu ci gaba da karanto muku littafin 'Yar Tsakar Gida kashi na biyu, wanda Zahra'u Baba Yakasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Muhsini da Hadari suka aiko mana da littafin don karanta ku masu saurare. Kuna iya bibiyan sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu, Nasarawarmu TV da kuma Shahara TV. Sai a danna subscribe domin samun sauran shirye-shirye, ko kuma a tuntuɓe mu a lambar waya 08082709707. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa wato NBS da ke garin Kefi, naku makarancin littafin Isa Abubakar Kare nake muku fatan alkhairi, bi salam.
Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya, kai ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa, sai ku zo mu jiya. Daga Na Hausa. Suna Sani Salo mai waƙa, ina tare da Abubakar Kyari a cikin shirin Daga Littattafan Hausa.